Barkanmu da dawowa. A wani lokaci a shekaru baya, sama da shekara 35, wannan bafulatanin matashi ya taka ɗal-ɗal-ɗal-ɗal har zuwa wata ƙungiya domin nuna sha'awarsa da kuma taimakon da yake da shi na taimaka ma kansa da kuma al'ummarsa, ya faɗa tsundum cikin ƙungiyar shirya wasannin daɓe, wato na kwaikwayo. Yau sama da shekara 65, ko kuma in ce fiye da haka, wannan dattijo yana nan ana gwagwarmaya da shi a cikin wannan masana'anta ta shirya fina-finai, inda yake fitowa a matsayin ɗan wasa. Daga kalamansa ya ce yanzu ma aka fara, don ba a fara komai ba, domin wannan gwagwarmaya yanzu ya ɗau ɗan ba a kanta. Wannan ba wani ba ne illa dattijan arziki, lakabinsa kenan, ko kuma mijin hajiya daga cikin shirin fim ɗin Hadarin Ƙasa da ya samu na gidan talabijin na CTV. Wannan ba wani ba ne illa Baba Alhaji Isa Bellaja. Barkanka da zuwa wannan shiri.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Yau shirin mai albarka ne.
To shi ke dai jinka.
Eh?
To.
Tunda gashi ya fara kalato manya-manyan iyaye irin.
Gaskiya ne.
Kaga abin akwai albarka kenan.
Allah ya sa masa albarka.
Amin, amin.
Kuma ya sa wa gidan albarka.
Amin, amin.
Arewa TV. Allah ya ɗaukaka ta.
To, amin, amin.
Allah ya sanya mata albarka, ta yi fice da sauran duk wani gidan talabijin a duniya.
Amin.
Ko mun gode da aka mana Hausa TV Kano.
To, masha Allah. Baba Isa, wai me bambancin shirye-shirye da kuke fitowa na da da na yanzu, lokacin da ka fara da kuma yanzu da ake cikin wannan ƙarni?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. A farko dai drama, duk wani mutum mahaluki a duniya ɗan drama ne. Kowaye, babu wanda bai drama ba.
Ai ita rayuwa daman drama ce.
Yau, a'a, drama ma ce kansa, kowaye da mara drama.
Ko ai shi ne na ce rayuwa gaba ɗaya.
Musamman lokacin da kake yaro, ka yi sarki wanda ba sarkin ba ne.
Ƙwarai da gaske.
'Yan mata sun yi ƙyatsana wanda ba 'yar ba ne.
Tabbas.
An yi tuwon ƙasa, an yi drama, sai ka yi drama kafin ka ɗoro akan bisa rayuwa.
Gaskiya ne.
To wani kuma drama tana zama abincinsa, ya tafi da ita.
Tabbas.
To alhamdulillah muna daga ciki.
To alhamdulillah.
Kuma drama nan muna kwaikwayar abin da muka gani ga shugabanni. Da yaro idan sarki ya hau, za a ga bayan washe garin sallah kwana biyu za a ga yara sun yi hawan sallah na kara. Za a ga kuma suna yin abin da iyayensu ke yi a gidaje. To wa shine ake kira wasan kwaikwayo. Kana kwaikwayar abin da kake gani a garinku, a ƙasarku. A mu koma can baya, zancen bambancin drama yanzu da ta da. Da sha'awa ce, yanzu ko kasuwanci ne.
Masha Allah.
Yanzu kasuwanci ne, to a yanzu tafi.
Tafi.
A tafi.
To ai sai a gode ma Allah.
Because saboda me yasa? Saboda a yanzu kake gane shin wai me kake yi ma.
Tabbas.
Da ko cewa ake kai ai ma tafi.
Ka burge mutane.
Ka burge mutane.
Ka abun nan, eh.
Kuma a yanzu kake tunanin ka ƙaƙaro labari wanda zai umfana ga al'umma ka sayar. Su ma 'yan wasan ka ba su role
Su hau.
Su hau kuma su biya buƙatar su.
Tabbas.
'Yan wasan kwaikwayo na yanzu sun taimake mu, mu 'yan wasan kwaikwayo na ba kamar yadda muka taimake su.
Yawwa. To yanzu abin da nake so in ji, yaya mu'amala, tunda abu ne aka fara tun a na baya, zaka ga haɗuwa ce ta jama'a ana yi, kowa da irin ɗabi'unsa da halayyarsa. Yaya mu'amalar abokan aiki, ya ake tafiya tunda na baya da na yanzu? Me bambancin da aka samu, me ci gaba kuma me kuma rashin sa da aka samu?
To alhamdulillahi, ma'amala tsakaninmu na yanzu mu iyaye, tsakanin yara masu drama yanzu tana da kyau.
To masha Allah.
Ina son in faɗa maka, ba wata makaranta da ake girmama na gaba irin industry film.
To.
Duk makarantar da ka sani.
To ai da mutane kuma suna cewa guri ne na ba girmama mutane ba.
Don baka ciki.
To.
Da wanda duk baya ciki bai za ganin haka.
To.
Mu muna ganin yanda yaran suke girmama mu, suke mutunta mu. Suna ba mu mutunci ne da baka zato. Kuma musamman in kai ka kare mutuncinka. Amma in ka zama ballagazi, ka zama shasha, to su tattaka ka.
To su jama'a da ake yi na waje, duk wanda ake duk kuna yi ne domin su. Tunda abu ne wanda za ka yi ka nemi yardar mutane su yarda da kai, mutane suna ƙaunarka, kuma za ka ko da yaushe kana samun gayyata a cikin fina-finai ana samu.
Gaskiya ne.
Shin wane yaya dangantaka ake da su mutanen waje, mu'amala, tunda za ga wasu ce suna da girman kai, wasu ba su iya tafi da al'amuran mutane ba. Sannan kai a matsayinka na ɗan wasa da kake hidima, Suke siyan kayanka su gani, su zuba kuɗinsu su gani. Wane ƙoƙari kake kai ma na tallafa ma rayuwarsu a waje? Bi ma'ana ta yin wani yunƙuri na shiga al'amuran mutane.
To, Bahaushe ya ce customers is always, ko in ce Bature ya ce customer is always right. Kullum shi ya kamata yauwa baya laifi.
Shi mai siya kullum daidai a daidai yake, baya laifi. Eh.
To kai da kake son ka sai da kanka, musamman ɗan wasa da kake son fim ɗin nan ba gidanka za ka kai ba, talla kasuwa za ka kai.
Eh. Eh ba. Eh, jama'a za ka ba.
To ka zamanto kana da kyakkyawan mu'amala da mutanen.
Ƙwarai da gaske.
Ka cire girman kai, ka cire ni an san ni, ka cire ni ɗan wasa ne, ka cire ni ni super actor ne, ka cire ni wani ne, ni ɗan wani ne, kowa duk bata taso ba.
Ma ɗaya. Biyu. Uku. Huɗu. To.
Har lokacin da ka so ka sa fotonka kake sai da inuwarka a kasuwa, to ya kamata inuwan nan taka ta zamanto ta koyi kyakkyawan hali daga kai kanka mu'amalarka.
Mm. Eh. Ƙwarai da gaske.
Kyakkyawar gaisawa, mutunta mutane, kafin wani ya ce ma salamu alaikum, kai ka ce ma salamu alaikum. Kafin wani mutum ya duba ya maka, kai ka yi masa. To haka ya kamata a riƙa cewa mutumin kirki ne, saboda duk ɗan wasan da ka sani yana da fuska sama da 1000. Ka san fuskar?
Mm.
Yanzu misali kana nan kai ɗan wasa, kai Momo, kana nan kana zaune, to ana kallon ka a wani guri kuma can ma ana kallon ka, can ma ana kallon ka.
Mm. Mm. Mm.
To inda ake kallon kan nan, ka mutunta wa'annan guraren hotunan naka da suke fitowa, wanda duk ya ganka sai ce kai wannan mutumin kirki ne, ba mutumin banza ba ne.
Mm.
Kai wannan bai da girman kai, amma a riƙa ganin ka kai mai girman kai ne, kai mutumin banza ne.
Mm.
Kai, to wannan hotunan naka da kake sayarwa kana ɓata su.
Gaskiya ne.
Ko ka tsaya bakin titi kana ciye-ciye, ko ka yi fitsari a kan hanya, ko a kan ga ana baka kame kanka ba.
Wayyo. To ai ko ba harkar wannan ɗin kake bai kamata, abubuwa ne, ɗabi'u ne wanda ba su dace ba.
Yawwa, a misali dai, ai idan ka ɗaukaka, Allah ya ɗauke ka har kyamara ta sai da kai aka san ka a duniya, to ya kamata kai maintaining ɗin mutuncin wannan hotunan naka da suke a waje.
Mm. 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 Gaskiya. Saboda idanuwa ne a kanka ta ko'ina, baka san wa yake kallon ka ba da wa kake.
Wata baturiya ta taɓa samuna, ta zo daga Ingila, ta ga sunana intanet, ta zo ta hira da ni.
Mm. Mm.
Ta ce min, to yanzu yadda kuka samu suna, ashe kuna samun dama ku yi rayuwa, ku nemi mata, ku sha giya. Nace mu wannan diramar ita ta hana ni in yi wani abu mummuna.
Mm.
Saboda duk inda ni wani abu mummuna wani ya gani zai ce ba zai sai wannan, ba zai ga mutuncin hoton da zai gani nawa a wani guri ba. Ba ni kaɗai zai mutuncin hoton nama da ya fita a wani guri ana ake kallonsa, na walakanta wannan hoton. Saboda ban mutunta shi ba, shi zai sa in yi abin kirki, in kame kaina, in yi duk wani abin da za a ce tir, in kautar da shi. Duk wani kuma a ɗan wasa ya kamata duk abin da za a ce tir, to ya kautar, ya guje shi.
Masha Allahu. Mm. I guje shi. I guje shi.
Ya guje shi saboda mutuncinsa ya wuce yadda yake tsammanin.
To alhamdulillah. Yanzu Baba Isa, an yi shirye-shirye da yawa tun daga na daɓe da kuma wanda ake gudanarwa yanzu a ciki na talabijin na fina-finai. Irin waɗannan saƙonni da kuke yi, ya kake ganin tasirinsu a kan yanzu matasan yanzu da suke cikin matsaloli na rashin aikin yi, na shaye-shaye, na rashin girmama iyaye, na rashin karatu, na ɗaukan amfani da su to sigogi na daban? Ya kake ganin irin waɗannan saƙonni da kuke ta faɗakarwa a cikin fina-finai za su yi tasiri a kansu?
Gaskiya finannuka sun taimaka. Kuma musamman akwai yara wanda da suna shaye-shaye ma sun shigo harkar fim ɗin, sun yi arziki, sun yi gida, sun yi motoci, sun yi komi.
To,
A ita industry wata aba ce da ya kamata gwamnatin tarayya ta bata kuɗi mai yawa, don saboda babu inda yara suke shiryuwa irin industry. To
A'a, to amma ai gwamnati ai tana ba da kuɗi tunda akwai kuɗi da aka ce tallafi ana bayarwa da A ba ku karɓa ba ko ba ku gansu ba?
To ko to ba a ba su ba mu gansu ba dai. Ba zo hannu ba, amma dai magana da ba a dai ga amma dai magana da ake yi, industry ta taimaki yara.
Eh. To alhamdulillah.
Ta taimake su, sun shigo sun samu abin yi, wanda bai iya wani abu ya samu.
To. Yauwa.
Kamfani biya taimaki mutane da ƙungiyar mawaka na studio ɗin nan da 'yan fim ɗin nan.
Mm. Mm. Mm.
Kuma duk mutumin da ya ga fim ya ɗauki fim haka, ya san jahilci baya fim.
A ƙwarai da gaske. Ai abu ne na hikima da fakira da abu.
Ilimi ne ke yi. Yara sun ilimantu, sun koyi, akwai wanda ya shigo director, akwai wanda ya so kyamara, akwai wanda ya fito producer, akwai wanda ya fito costume, akwai wanda ya fito location. Ga inda ba abun da babu.
Tabbas.
Saboda ita industry aba ce da take tara mutane da yawa, ba wai actor ne kurin ke cin riba industry ba. Abu akwai ɓangare, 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 kuma duk masu wannan harkar matasa ne, dattijan ba su a ƙirga su ba.
To alhamdulillah mun gode. Mu ma daga nan masu kallo, daga nan za mu tsallaka zuwa ɓangare na gaba. A madadin babban baƙonmu dattijan arziki Isa Bello Ja nake cewa mun gode, Allah ya saka mana da alkhairi. Mu haɗa shiri na gaba.
Assalamu alaikum jama'a. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Kundin Kannywood. Kundin Kannywood shiri ne wanda zai rinka kawo muku tsokaci da kuma irin abubuwan da yake wakana a cikin tarihin masana'antar fim. A yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, zan so mu shiga cikin wannan wuri don mu ga me yake wakana a ciki.
Ni alƙali Muhammad Zirke na zartar da hukuncin raba auren Jummai da Mabarau. Haka eh bai. Ko ka da magana ne? Ba da bayan haka, Barau, za ka biya Jummai kuɗi wuri na guga wuri ₦5,000 saboda cefane da tarka yi a gidanka ba tare da ka biya ta ba. Bakat. Baga takarda.
Hala gafarta malam.
Hukunci yayi?
Wannan yayi daidai.
To sai mu ga shegen da zai canza.
Sunan wannan fim ɗin Alƙalin Ƙauye. Ni kuma Rabi'u Rikadawa ni ne na fito a matsayin Alƙali Zurke, wanda yake shi kuma Alƙali Zurke shi ne alƙalin wannan gari, wato wannan ƙauye na wannan fim ɗin Alƙalin Ƙauye.
A farko dai sunana Halima Yusuf Atete. Shine ni dai na fito a cikin wannan fim ɗin mace ce mai cin amanar mijinta. Saboda ina da aure kuma alkalin garin yana nema na.
Wato idan ka kalli abin a dunkule, wannan fim ɗin na Alƙalin Ƙauye yana magana ne akan wani abu ne gashi yana ta faruwa amma hankulan mutane bai kai ga kai ba. Misali, irin gwamnati ta naɗa alƙali a tura shi wani ƙauye, sannan idan ba a sa musu idanu suka cika daɗewa a guri, sai su fara ɗauka gaba ɗaya ma mutanen wannan ƙauyen nasu ne, su suka yo su, sai su riƙa hukunci irin yadda suke so kai tsaye gaba gadi. A irin wannan tafiya, wannan alƙali Zurke na wannan ƙauye ya kai wani matsayi da yake abin da yake so da tunanin babu wani wanda ya isa, ko wanda zai iya gaya masa yana yi, ko wanda zai iya kai ƙararsa sama, ya riƙa cin zarafin mutane, matan mutane idan suka kawo ƙara, ko kuma in kuka samu rashin jituwa da matarka aka shigo, to maimakon ya tsaya ya yanke hukunci tsakani da Allah, in ya ji yana rajin ita matar taka sai i kama karya ya ɓalla i samu i raba auren dan dai i nemi ita waccan matar. Amma fa shi a gida yarsa in ta yi yaji lallabar mijin yar yake yi don Allah don Annabi a samu a shirya. Har kuɗi yake cira daga aljihunsa i baiwa yarsa ce ta je ta sana'a dan dai a samu a zauna lafiya, kada ma rigima aure ta taso. Amma 'ya'yan wasu in suka zo sai ya raba auren.
Sunana a cikin fim ɗin Jummai. To shi alkalin nan dai muna tare da shi tun kafin na yi aure. Kuma still da na zo na yi aure ba mu rabu ba, muna tare da shi.
Ina neman sassauci ne shari'a. Kai sassauci.
A nan?
To an ƙi. Na bugi da ƙwace ne sassaucin. Kai mu fa ba fa ma jin tsoro. Kada mutum ya ga ya sa wata riga mai ɗan ƙarari ƙarari ya tsammanin za mu ji tsoronsa. Wallahi ba ma jin tsoron kowa. Kai din me? Duk abin da za ka je ka yi. Ba ga takarda?
Allah gafarta malam.
Hukunci ya dai ko?
Wannan hukunci ya yi daidai.
To an yi.
Yawwa, faɗakarwar shine idan ka kalli labarin daga farkon shi zuwa ƙarshen shi, za ga ɗaya daga cikin waɗanda aka riƙa bi jajircewa dai ta kan mutum i tsaya ga haƙƙinsa. In an yi maka ba daidai ba, an yi maka hukuncin da kake jin bai yi ba, ka ɗaukaka ƙara. To bi izin Allah ta'ala ko idan wannan bai yi da kyau ba, zan ka je gaba za ka iya samun wani wanda zai maka da kyau cikin hukuncin Allah. Kuma wannan labari zai iya nuna maka cewar lalle ilalla ka jajirce ka nemi haƙƙinka. Sannan irin alƙalan da kuma suka zamanto su haka suke yi, to irin wannan ne fa kifi na ganin ka mai jan koma. Irin wannan wasu zai sa ga cewa okay, ashe mutane sun gano halin da muke ciki, sun gano haka muke, to gara mu bari tun kafin abin ya kai ga sama. Saboda shi alƙali Zurke ai daga baya gaba ɗaya ba duka ba zagi da wani ya jajirce kai magana sama aka kai ƙara Minister of Justice, aka sama ɗin shi daga birni aka aiko mashi wasiƙa ita, ya riga ya san tashi ta ƙare.
Ka gani? To kawai dole ne irin daman kai in haka kake a matsayinka na alƙali, to hannunka mai sanda ne.
Gaskiya ne.
Kai kuma a cikin al'umma na gari, kuna da wani gari a wani ƙauyen da alƙalin ku yake muku irin wannan, to fa kun san da shi da alƙali zarge uwarsa ɗaya ubansa ɗaya, ku nema haƙƙin ku, wallahi tallahi ba gaskiya ake muku ba.
Eh to, ai a gaskiya fi sabilillah bai dace a ce matan da take da aure kuma tana kula wani a waje ba. Ka gani ko? In ma akwai masu yin irin haka su daina saboda su ji tsoron Allah. Bai dace a ce mace tana da aure kuma tana kula wani namiji wanda ba ma muharraminta ba. Gaskiya ne cin amana ko a ce ƙawa ko aboki ko ma da waye da kake mu'amala da shi, duk wanda ko abokin business ɗinka dai da sauransu, ko ma abokin mu'amalayya na yau da kullum, cin amana bai yi ba.
Gaskiya ne wannan.
Cin amana bai yi da kyau. Kamar yanzu a ce ƙawa da ƙawa suna tare, kaga bai dace a ce ɗayan ƙawar in dai akwai alaka sosai da mutunci a tsakaninsu, bai dace a ce saurayin ƙawarta ya ce yana son ta mata yadda ba ma. Kaga wannan ma cin amana ne.
Gaskiya ne.
Kuma akwai cin amana da wanda kuke harka da shi, abokin mu'amalarka ko na kasuwa, zaka ɗauki ko kuɗi ka bashi ko wani abu dai ka bashi wanda ya danganci amana da ya dai ɗauka ya baka, kuma kai kuma lokacin da zaka mayar mishi kuma abin ya zama da kyar ba.
Eh. Gaskiya ne.
Koko kaga bai dace a ce kuna harka da mutum kamar kuna da sirri, kuna da amana, ko ka yi magana da shi as kamar amana ne kai da shi, shi kuma ya je ya zaga ya ci amana kai je faɗa. Kaga duk dai wannan layin cin amana ne.
Gaskiya ne.
A kowa ya kurin, domin kuwa zulke ya riga ya zauna a kan karagarsa ta kotu.
Magatakarda.
Allah ya gafarta mana. Magana nake. Na san za ki yi mamaki. To amma ko da za ki yi mamaki, ai kin san cewar mai shari'a ba zai taɓa mantawa da ke ba.
Kada shi ne ya turo ka akan wai ka biyo ni.
Ƙwarai kuwa. A Jummai, alkawari bai ce haka ba. Na san cewar ke kanki kin san cewar mai shari'a ya gama matowa a kanki. To shi yasa ne tunanin ba wata 'yar ziyara ko ta yini ɗaya?
To kaga dan Allah ka faɗa min abin da ya aiko ka saboda kada mutane su wuce, ka san nan kan titi muke.
To, haka ne. To, a ƙarshe
Eh.
mai shari'a ya ce in baki wannan. Sannan bugu da ƙari, ki zo ƙarshen mako zai miki goma ta arziki.
To kada ka damu, na gode.
To, to shikenan.
Sai kun ganni. Insha Allah za ku gani.
Ni ma na gode.
Yawwa.
Good. A
Labarin watakila idan suka ga a ƙarshen ya nake karewa ko ya shi alkalin yake karewa, wannan ya zama musu malesi.